Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Boshe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina, wanda yanzu idan kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Na san dai wannan hira ita ce baƙuwa, ba ku ga Jamilun Kulu kusa da wanda ake program da shi ba. To abin da ya sanya kayan nashi ne sun hina mu kayan sababi yake ɗauke. To amma dai ku biyo mu sannu a hankali don jin tare da wa muke. Kun san 'yan magana sun ce wai kowaye noma cikin ruwa ko yayi tsumbure ba a sani. Malam, za mu so mu ji tare da wa muke.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Idi mai maciji Bichi. Yaron Sarki Rabe. Ni kaɗai ne duk Bichi kaf, har ɓangaren yankin daga Dawanau zuwa har nan ɓangaren Bichi, Tsanyawa zuwa Lamba Ɗan Zabuwa. Ba ni ne ƙaramin su, ni ne babban su in dai cikin yaran Sarki Rabe ne. Kuma Sarki Rabe ya isa ya sa in yi abu, ya isa ya sa kar in yi abu. Tunda a yanzu kaf har ga Allah ban da wanda nake takama da shi daga Allah sai Annabi Muhammadu Rasulullahi ya Sarki Rabe. Da Sarki Rabe, tsakani da Allah, sanadiyyar shi na san manya manya suka sani. Daga nan mun yi takakka tare da Sarki Rabe da ni da abokan tafiyarmu har Azare gidan Alɓara, mun je mun yi farauta sosai. Sarki Rabe ya ɗaukaka ni cikin manya manya, sun sani na san su. Sanadiyar su har ga Allah ga yanan ina ta samun abin hannu, kuma ni abin hannu na bai rufe min ido saboda Sarki Rabe nasiha shi nake bi. Yawa, sunana Idris Aliyu Bichi.
Malam Idris, za a ce ka kai shekara nawa da fara wannan harka ta maciji? Gashi dai an san Sarki Rabe ɓangare biyu, an san Sarki Rabe, kowa ya san Ƙaura Rabe Bichi. Kuma aka ce ƙaura ana nufin wani sadauki wanda ke iya jagoranta wata runduna a abin da ya shafi kare lafiyar al'umma. Kuma kai kwatsam sai gashi mun ga ka tsinci kanka a cikin harka ta maciji. Me za ra'ayinka ka shiga cikin wannan harka ta kama maciji da kuma mu'amala da macizai?
Wannan sana'ar da nake yi, gaskiya akalla ba a ƙasar ba na haura kusan shekara 20 ina yin sana'ar maciji na. Kuma sana'ar nan ba tsintatta ne ba. Mahaifina na samu asiri a gurinsa. Yawa, mahaifinsa Lawan kafin ya rasu, Suleiman kafin ya rasu, mahaifin mahaifina kenan. Shi ma ya agaza min da wasu abubuwa. Yau kuma ba ci haka, in dai na ji labari lallai da lallai kai gagarumin wani mai asiri ne, ina zuwa wajenka in kwantar da kaina don in ƙaru da kai. Har ga Allah, to ta nan na gagara. In dai ɓangaren maciji ne, maciji ko ya shafi na iska, in Allah ya yarda akwai turaren da zan je in haɗa. In na haɗa wannan turare, in Allah ya yarda mai gida, turaren nan da ka sha angulu nake haɗa shi. Maciji ko ya shafi iska, in Allah da na turara maciji ba a minti 5 sai ya fito. Ko maciji ko jaɓa, in dai a gidanka ne suna buwayarka, kana kira na ko ka tura in kai ma a kai ma wabil ɗin wannan magani, in Allah ya yarda kana turara sai sun bar gida.
Idi mai maciji, me baka ƙarfin gwiwa kake ganin duk da mutane suna tsoron maciji, amma kai kake ganin cewa macijin kamar ba wani abin tsoro ba ne wurinka? Saboda mun ga a lokacin da aka yi bikin gidan Ƙaura Rabe Bichi mai gidanmu, mun ga kana tsokano maciji yana tunkaro fuskarka a lokacin kana gaida profesa na Fuduma.
Har ma yawo.
Har ma yawo profesa. Me za ra'ayinka baka jin tsoron maciji kake gashi ana cewa yana tsartuwa, amma kake tsokano shi kuma yana wurin idanunka, mun ga kana zare mai ido, shi ma yana zare maka ido.
Gaskiya ne. Ni fa a yanzu tsaf a rayuwata ta duniyan nan, kaga ka falle min maciji, ka falle min wuka, wallahi bana shakka in tunkari mutum.
La hawla Da wukar da macijin.
Har ga Allah. Da wukar da macijin, wallahi bana shakka in tunkari mutum.
Wato kenan tukunyar ta gidan Ƙaurarawa ka sha ka sha ka sha tabuwa ka ta hito ga
To ni Sarki Rabe, har ga Allah, ban san iya tushinan maganin karfen da ya faɗa min ba. Ba yaban kai ba wani abu ba, tsakanina da girman Allah, asirurrukan da ya nunnuna min maganin ƙarfe, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ɗansa bai nuna mai ba. Tsakanina da Allah. Saboda Sarki Rabe ya riƙe ni tun ina ƙarami. Tun ina ƙarami ina ƙofar da Ahmed. To shikenan sai aka ce in dai zan ci gaba da kama maciji sai dai in bar gidan nan. Yauwa, sai Sarki Rabe ya janyo ni jikinsa. Da ya janyo ni jikinsa, har ga Allah Sarki Rabe a nan na san na gama mallaka hankalin kaina. Har Allah ya taimake ni na sai mashin a gurin Sarki Rabe, ina fita ƙauyuka ƙauyuka. Ina fita ƙauyuka ƙauyuka ina Eh?
Kashe. Kashe wai. Na'am.
Yawa, ina fita ƙauyuka ƙauyuka, ina tattaima mutane magani, ina tattaimakawa mutane magani. Ina zuwa ina dawowa har Allah ya taimake ni Sarki Rabe ya ban shawara, ya ce, "Idi, tunda ka mallaki hankalin kanka, ka yi ƙoƙari Idi ka sami yarinyar da kake so ka aura." Na ji umarnin maganar sarki, sannan Allah ya taimake ni na yi auren fari a hannun Sarki Rabe. Tsakani da Allah, yanzu gashi na yi auren fari, na yi na biyu, har na uku ma na yi.
Hayya, babban magana.
Yawwa.
To yanzu Idi, tun da ka yi magana cewa ita wannan sana'a tun tale-tale ake yin ta, ya abin yake? Kana so ɗanka ya gaje ka ne ko kana ganin gadon ya tsaya a iyakai kawai?
Ai to, in dai ni dai tsakani da Allah, ni dai ba na fata in ce ɗana ya gaji irin sana'a fita daji kama macizai, sai dai in nunnuna mai asirarrukan da zai taimaka wa mutane. Idan maciji ya sari mutum, ya agaza ya ba su. Idan maciji ya shiga gida, ya je ya turare maciji ya fita. To wannan na tabbata har ga Allah, in Allah ya yarda za su gaji wannan.
To amma Idi, me yasa baka so ya gaji kama maciji da kake yi? Yanzu gashi jiya mun lokacin da muka riske ka da daddare, an ce ka tafi kama wani maciji, wanda in masu kallo suka biyo mu a hankali za mu gwada masu wannan maciji. Me ya ja ra'ayinka kake ganin baka so ɗanka ya gaji wannan hanya? Gashi kuma Usaini ne fa maroƙin Shagari yana cewa in ka gaji kiɗa kai kiɗa, in ka gaji sata kai sata, in ka gaji karatu kai karatu, wai ba laifi ba ne, gado ne. Me yasa baka so ɗanka su gaji wannan al'amari?
Gaskiya ne, abin da yasa na ce bana so ya gaji wannan abu. To saboda ni na fi so wannan tallafin da na faɗa ma, na ce in ya sari mutum za a iya agazawa, ko kuma in ya shiga cikin gida za a iya zuwa a turara maciji ya fito. To shi nike so ya gada. Amma ba na son in ce wai zai yi gado ya fita daji kama wani maciji. A'a, saboda ya ga dama ya iya janyo abokansa. Kaga sanadiyar shi, kaga zai iya kashe wasu abokan nashi, ko ba haka ba?
Haka.
To shi yasa ba na fata ɗana yi wannan gadon.
Kenan kai in na fahimce ka, in zaka tai kama maciji baka gayya kowa.
Ba na tafiya da kowa.
Kai kaɗai kake tafiya da abin ta jiyo ta hidi ma.
Yau tun da nake a rayuwata, sau biyu maciji ya taɓa kashe mutum.
La hawla wala quwwata.
Kuma sanadiyar wa'annan macizai da nake kama, har ga Allah. To ni ma dan ina taka tsantsan ne.
Idan aka ce ka ba da labarin halayen mai gidanka Ƙaura Rabe Bichi, kamar guda uku misali, da me zaka ce?
Gaskiya zan iya ba da guda ukun nan. Na farko, Ƙaura Rabe, har ga Allah, idan yanzu mutum yana gaba da shi ko yana fushi da shi, tsakanina da girman Allah, idan ya ga wanda yake fushin nan da shi ko yana gaba da shi, zaka ga Sarki Rabe har rawan jiki yake ya je gurin sa ma su gaisa.
La hawla wala
Tsakanina da girman Allah bai da riƙo. Ɗaya kenan. Kuma Ƙaura Rabe, har ga Allah, ba zai yi wata hanya ba wadda za a je a haɗa kai da shi a cutar da wani. Kaji biyu kenan. Kuma Ƙaura Rabe, har ga Allah, ta ɓangaren harkokina, idan maciji ya sari mutum, yana kira na ya ce, "Idi, ka je ka taimaka mai, ko ba ka da kuɗi ko bai da kuɗi, ka je ka taimaka mai, Allah zai biya ka." Sai in ce, "To an gama sarki." An yi wannan abin ya fa ƙirga tsakanina da Allah.
Idi, kafin mu gwada mu masu kallo baiwawakin da Allah ya yi maka, ka san duka rayuwa akwai nasara, akwai kishiyar nasara, wato ƙalubale. Daga lokacin da ka fara kama maciji shekara 20 da ta gabata zuwa yanzu, akwai wata nasara da kake iya tunawa da ka samu game da abin da ya shafi harkar maciji?
Nasara kaman?
Kamar misali a ce kila ko Yawa, a'a, jarumta.
wata jarabta? Jarumta.
Ko ka yi ta jarumta da kai kanka abin na nishaɗantar da kai, kila maciji ya buwaya amma ka je ka kama shi. Ko kuma a ce kila ka yi wani abu na bajinta, an maka wata irin gagarumar kyauta wadda har yanzu kana tuna wannan abin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina misali?
To akwai lokacin da ne takakka wani gari Kwargwam. Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Jihar ina ne?
Nijar ce. Yawwa.
Har ƙasa kenan.
Ƙwarai kuwa. Sarkin Kwargwam, har ga Allah, akwai babban macijin da ya gagara a gonarsa. Tsakani da Allah, Sarki Hannafi Kwargwam ya kira ni. Mai takakka na je na kama wannan macijin. Sarki Hannafi ya bani jaka 20 saifa. Ya bani jaka 20 saifa. Ya kuma bani buhun gero. Shi Sarki Hannafi. Wannan maciji na aje shi a nan ƙofar gidansu, kowa da kowa suka ga macizan nan.
La hawla
To shi yasa yanzu duk lokacin da na takakka na je har Nijar nan Kwargwam, har ga Allah hannu bibi suke riƙe ni.
Kana da masauki?
Ina da masauki. Har ga Allah hannu bibi suke riƙe ni, don mutanen Kwargwam suna nuna min halacci. Tsakani da Allah.
Idi, ɓangaren ƙalubale, an taɓa samun wani ƙalubale? Duk da gashi ka ce dai mutum biyu ya mutu ta hanyar ka, ya aka yi wa'annan mutane suka mutu? Saboda shi ma ƙalubale ne.
Alhamdulillah. To akwai wani lokaci na farko. A nan da su Sarki Rabe da su Esfeto Bala. Abin fa da ɗan jima'a. To sai aka kira ni, aka ce, "Idi, kana ina?" Na ce, "Ina gida." Aka ce, "To za a zo a ɗauke ka, za a tafi Eka. Akwai inda aka ga wani maciji a wani shinge wajen gidan su Fulani."
Shikenan, da muka je wajen gidan su Fulani ɗin nan, ana dire ni akan mashin, an kira wani mutum, shi ma an ce yana kama maciji. Ina zuwa na fara tona rami, shi ma kuma ya zo. Shikenan, ina tona rami, ina tona rami, ya matso kusa da ni. Yana ce, "Mai gida, ka ƙyale min nan, tunda ni nake tona wannan ramin, ka je ka nemi naka can gefen." To bawan Allah nan, sai da mutane, ba ma ni kaɗai ba, mutane sosai, duk da iyayen gidan nawa. Billahi lazi, sai da na kama maciji ɗai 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 guda 11 a ramin.
A rana guda?
A rana ɗaya, na rantse da Allah. Cikon na 12, wallahi na riƙe macijin nan. Shikenan sai ya ce in bashi macijin nan. Ya kawo hannu ya riƙe macijin nan, na ce ka saki, ka saki, ya ƙi saki. Dan macijin nan zai iya haɗa mu faɗa ne da shi.
La haula.
Shikenan sai na haƙura, sai na sakan masa. Billahi lazi, ina sakan mai macijin nan, ba a yi minti 5 ba, macijin nan ya mai kamun uku a hannu.
Kuma shi ma maciji yake kama?
Shi ma an ce yana kama maciji.
Haula wala quwwata illa billah.
Yawa, to shi ma an ce yana kama maciji, sai da ya mai kamun uku a hannu. A gaban mutane ne sauri na buɗe jakata. Aka samo ruwa a roba, na zuba magani, aka karkada, aka karkada. Aka ce ya sha, ya nuna yana da nashi a gida.
La haula wala quwwata illa billah.
Ya nuna yana da nashi a gida. Su Sarki Rabe suna kasha, kasha, ya nuna yana da nashi a gida. Heri sai ya hau mashin. Yana hawan mashin, tsakani da Allah, kafin ya je gidan, wallahi ya yanke jiki ya faɗi. Kwana ya ƙare.
Kayya.
Wallahi tallahi, wannan mutuwan ta firgita ni sosai. Sai kuma na biyu, a nan ƙofar NEPA, wata shekara da ɗan dama. Yake nan na je da macizai na ranar Juma'a a akwatu. Ina so zan ɗan tallafa ma mutane na magani, saboda sun ce da Allah yanzu ɗan babba su magani. Na je na buɗe macizai, na buɗe macizai, ina ɗan yayyafa masu ruwa kafin in ciro maciji. Yake nan akwai wani yaro almajiri. To yaron nan almajiri, lokaci ɗaya sai na gahi kawai ya faɗo kusa da akwatin macijin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kuma na juya baya haka ina mutane bayani. Kawai macijin na ya sari yaron nan a ƙafa.
Kai!
Allah. Yana sarar yaron nan a ƙafa, ne gaggawa na ɗauke shi na shigar da shi gidan Yahaya. Yahaya dogon direba da yake ɗan uwana ne. Na karkaɗa magani, na karkaɗa magani, na ba yaron nan ya sha. Yi aman dafi, na ƙara karkaɗa na bashi. Ya ƙi ansa. Zuwa can sai na ɗauke shi a mashin muka tafi da su makarantarsu. Muna zuwa nan aka bashi magani, nan ma ya sha ya ƙara aman dafi. Yaro ya samu lafiya a rana ɗaya, har wasan ƙwallo suka je suna yi. Yau da suka je suna wasan ƙwallo, an yi kwana ɗaya biyu, a na uku. Shikenan sai aka ce yaron nan ya rasu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi tallahi, kaga kenan akwai sauran dafi a jikinsa.
To.
To kaji. Biyun nan na san an yi har ga Allah.
Ka san dama an ce ita rayuwa akwai nasara da kuma rashin ta, to muna fata wannan abu Allah Ubangiji shi kiyaye gaba, albarkan manzo Allah.
Kuma da jarabta.
To amma Idi, Imam Al-Qirawani mai risala yana cewa cikin babin shi da yake magana kan zakka, idan mai tona zinari idan ya tona adadin nisabin zakka a lokaci ɗaya, sharɗi in babu yankewa hanya, kamar yanzu da ka tona wannan ramin, rami ɗaya ka tono maciji 12. Idan da a ce dinari ne ka tono ya kai adadin da zaka yi zakka, zaka yi zakka. Kuna ba da zakkan maciji ko dai ku kawai abin naku ku kaɗai kuke riƙe abin ku?
Ina ba da zakkan maciji.
A to ni dai bani buƙatar wannan zakka.
Ai, zakka
Masu kallo da Mila Baushe, suna na ɗan watan malama na garin Katsina, ku biyo mu dan ganin yadda bai wannan da Allah ya ma wannan ba Allah wannan zakka ta ka ba mu buƙatar ta.
Kana ji? Kana ji?
Rika zakka ka, ina jin ka.
Ai zakkan maciji.
Na'am.
Zakkan maciji ɗaya ce ba biyu ba. Kai kaga kana tsoron maciji.
Ba ƙaramin tsoro ba.
Ko ba haka ba?
Ba ga matsan na kai ba.
A yanzu inda Allah ya sa mutum yana buƙatar zakan maciji, ai farfesun maciji nake yi ma mutum, in kawo ma mutum. Ko ranar ɗaurin auren gidan Sarki Rabe, ai na kawo zakan maciji.
Farfesu?
Farfesu, an yi suyan maciji tsakani da Allah.
Iko na
Guda biyu na sa aka yanka, na sa amarya ta soya da Zainab da Aisha, su suka soya macijin nan.
Iko na kai Allah.
Da suka soya macijin nan, na kawo shi ɗumi a gurin ɗaurin auren nan. Ina zuwa na buɗe leda, mai rabo kawai na daddankan masu, kowa suka ci.
Amma
kaga sanadiyar cin macijin nan ko, idan mutum ya ma addu'a ɗaya, sai ta iya kwana 20 addu'an nan tana binka.
Amma Idi, me yasa baka ba mai gidan mu professor ba, sai dai ka dinga nuna wa professor mai rai kawai, an gaishe ka professor, barka da zuwa professor?
Ai professor, professor wannan shi ma ɗan halal ne. Akwai lokacin da ya ce, Idi, Ka bani account ɗin lambar ka. Na ce, "Professor, sai dai in faɗa ma lamba ta, ita ce account ɗina." Sai na faɗa mai, na ce 08025913164. Na faɗa mai lamban wayata. Na ce, "Professor, ziran farko za ka cire. Idan ka cire ziran farko za ka ga an sa Idris Aliyu." Na rantse da daraja Allah, he ga 50,000 ya turo min.
50,000?
I wallahi.
Ba magani aka ba shi haka kawai Soyayya ce.
ba magani ba, komai ba. Wallahi tallahi, har ga Allah.
To.
Soyayya ce.
Idi, a jiya lokacin da muka riske ka da daddare, mun so mu wannan program din da daddare, kuma Allah bai kaddara hakan ba, domin komai sai Allah ya yi. Sai gashi aka ce mamu ka tahi kamo maciji. Yanzu wannan macijin an gamu da shi ko ba a gamu da shi ba?
Wallahi na kama shi, gahi nan jajawur yadda ka san barkono.
Ana tare da shi?
Ina tare da Haka ma
To yanzu Idi, kan ka gwada wa mutane wannan abu, akwai wani abu da kai a program da kuka yi da abokin aikin mu, mun ga kana sa Shamsu, mun ga kana sa ma maciji fiyota a baki.
Kwarai kuwa.
Wai haƙoran shi nake fasa wannan fiyotan?
Ai maciji.
To me yasa kai baka cire mashi haƙora in zaka wasa da shi?
Ai kaman yanzu idan ka je sayan mashin, mashin in yana da leda, in yana cikin leda da wanda baya cikin leda, me zaka kira su? Duk zaka kira su mashin, amma akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Bambancin me bambancin tsakanin su?
Wa'in leda sabo fil.
Alhamdulillah.
Wannan kuma sakan.
Alhamdulillah. To ni ma macijin da yake waje na, idan ka zo sayan maciji ko daga wata ƙasa.
Ana sayan maciji?
Ana saye.
La haula la quwwata illa
Ana saye sosai. Mutane da dama ina saida masu macizai, sai in tambaye su ina suke kaiwa. Wasu su ce min gidan zoo ɗin Burtai, wasu su ce min wai suna zuwa suna cire dafin, wasu su ce min kuma ci suke. Duk dai gashi nan na yi na yi da su su faɗa min inda suke kai maciji, sai hanya hanya suke min. A sati in Allah ya buɗa min, billahi lazi sai in tara maciji 50.
Kai!
Allah ko mai gida.
Sati guda?
A sati, na rantse da Allah. A sati, har ga Allah.
Kayya.
To na yi na yi da su su nuna min inda suke kaiwa, sun ƙi.
Suna da ba kuɗin in sai aiko?
Suna ba
To da inda za su test kamar su yawon diga bace.
Shi maciji idan ka zo za ka saya. To maciji fa ga haƙoransa.
La haula la quwwata illa billah.
Yawa kuɗin saye daban, kuɗin cire haƙora daban.
O wai mai haƙoran sai in suna so sai ka cire masa haƙoran sai ka ba su ba.
Ni har ga Allah, har yanzu, har yanzu tsakani da Allah ba wanda ya taba zuwa wajena na saida mai maciji yanda na kamo shi haka na saida mai. A'a.
Sai ka mai gyara.
Dole sai an mai gyara.
Yanzu Idi, macijin nan na jiya ana tare da shi aiko?
Ina ba ma shi kadai ba, nan guda huɗu ne ma.
Gani ga masu kallo, a gwada wa macijin nan.
Akwai manya
Amma dai Idi, bari in miƙe tsaye a gwada wa masu kallo macijin nan su gani.
Za a nuna masu. Wani taimaka min da fiya wata guda ɗaya, guda biyu, za ku ga ikon Allah, da kanshi ma zai fasa.
Akwai shi ko a nan baba ne?
Akwai fiyo, miƙo ko da ɗayan ne ai zai.
Wato shi ba farautar zomo ko wani abu ne kawai illa maciji.
Yawa.
Shi Idi na macizai ne kawai.
Ka gani.
Ɗan jarida ya miƙe.
Ta dole ai.
Ka ga wanda aka kama nan.
Abin na Idi abin gudu ne. To shi wannan ya sunan shi, Idi?
Ka ga wanda aka kama. Wannan gamsheka ne a cikin suri wallahi.
Ka dai ringa riƙe shi sosai.
Ai a hannu yake.
Ka ringa riƙe shi sosai.
A hannu yake.
So mana abin nan?
Inna
A hannu yake. Duk wanda zaka ga maciji na buɗa mai baki, dan uban shi bai da asirin. Kowaye, billahi lazi, kowaye bai da asirin. Duk wanda zaka ga yana buɗa mai baki. Wallahi mai gida.
Wai a cikin halitta akwai abin da ya kai maciji sauri ka?
Wallahi mai gida, ka gan shi nan dai. Duk a halittar da ka sani, har ga Allah ba wanda ya kai maciji zabura da saurin kama mutum.
La hawla wala quwwata illa billah. Idi, wannan macijin ka kai kwana nawa kana neman shi kafin ku?
Wallahi mai gida, an kai kwana 6.
Sai jiya Allah ya
A cikin wani gefen gawo. Wallahi ka gan shi jajawur. Wallahi ko ƙasa ban aje shi ba in ba a nan ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ko ƙasa.
Kayya. To yanzu Idi, shi wannan tun daga shi wannan ne karan farko da za a fara wasa da shi, wani irin abu za a yi mamu da shi mu gani? Wani irin abu za a yi mu da shi? Shi ma zai fasa fiye watan ne ko To a sa mashi mu gani.
Wannan zai fasa fiya wata. Ko ƙasa bai je, ko ƙasa ban aje shi ba in ba yanzu ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
A sadan Annabi Muhammadu, buɗe bakinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saki dan Annabi, sake, sake. Ka gani. Ka gani, ka ga haƙoran. Kuma na ga dama yanzu dafin nan in girgiza haka.
Kai! La hawla wala quwwata illa billah.
Akwai dafin a ciki?
Ka gani. Akwai dafin a ciki kuma na sha. Ka gani. Akwai dafin a ciki kuma na sha.
Shugaba jagaba farin jakada.
To ka gani.
Muhammadu Rasulullahi. Idi, me ya ja ra'ayinka kake ganin ana ganin abin kaman wani bangarori na musamman, kamar a ce bangarori na musulmai suna ganin kaman wani zai ji wani dan kaikai A irin wannan abin da kai, me baka ƙarfin gwiwa kake yin irin yanzu? Ka ce fasadan Annabi Muhammadu, kuma ka ce sakidan Annabi Muhammadu, kuma mun ga ya wannan umarni.
Kwarai kuwa.
Ya kake jin abin a zuciyarka? Kana ganin hakan kowa zai iya yi koko dai sai wanda Allah ya hore mawa haka?
Gaskiya har ga Allah ba duk kai ba, sai wanda Allah ya hore ma. Saboda ni na fi takama da kiran Annabi Muhammad Ko maganin maciji zan ba mutum, sai na ce idan zai sha ya ce daraja Annabi Muhammad Rasulullahi.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda Annabi Muhammad Rasulullahi, har ga Allah, ko me mutum ya baka, in dai mutum ka san ba zai ma ba, in dai ka ambaci Annabi Muhammad Rasulullahi, sanadiyar kiran babban sunan nan asirin sa yayi ma. Ballantana ni maganin da na san ina bayarwa, har ga Allah ina hada shi da ayar Qur'ani. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayamtum da wa qala allazina la yarjuna liqa'ana. Sai kauci kala uku, da kaucin magarya, da ɗayan kaucin, da ɗayan kaucin.
A Ya to ka idi da ɗayan kaucin da ɗayan kaucin, Allah ko mugunta ce irin ta wasu magani.
mai gida. Ai ba wa faɗa gaba ɗaya. Wannan in dai ka riga ka sha shi da ruwan zafi ko nono, har ga Allah maciji bai isa ya buɗe ma baki ba.
An gama.
Subhanallah.
In dai ka riga ka sha wannan. A lokacin akwai wani hatimi nan, in dai na riga na rubuta wannan hatimin, fa mahablika bil ara'i da sauransu da sauransu, in dai na riga na rubuta na shaƙa ba maciji, wallahi tallahi yana shaƙa, tsakani da Allah kwanciya zaka ga yayi.
To aka idi wannan dama, to kai ka ce da sauransu da sauransu, to shikenan. Yanzu gashi kana rubuta hatimi kamar yadda aka yi a tsakar fage da aka yi bikin mai gidan Sarki Rabe. Kuma shi wannan maciji gashi ba taɓa rubuta mashi hatimin ba. Mun yi tunani shi ma aka rubuta mai, kana ganin zai suma?
Ai, shi ma za a yi. Kwarai kuwa.
To bismillah.
Kwarai kuwa.
Nesa nesa da Idi.
Fanka.
Kaga hatimin.
Na'am.
Ka gan shi.
Iko naka, iko naka Allah.
Kaga hatimin. Kaga hatimin.
Fatabarakallahu ahsanul
Kaga hatimin. Kaga hatimin.
Subhanallah.
Kaga hatimin. Kuma ba haka akwai maganin da na faɗa, in Allah da na ɗan zuba ma maciji maganin nan ya shaƙa, wallahi sai ya kwanta.
Idi mai maciji na ƙarara be.
Kwarai kuwa.
Yanzu wannan ana so a dawo da ran shi, ya za a yi?
In ana so a dawo da ran shi yanzu, ina taɓa shi, in Allah da ya ran ya dawo.
To taɓa shi magani, Idi.
Ta ka gani. Gashi ya dawo.
Inna ilaihi raji'un.
Gashi ya dawo.
Ka gani ko?
La ilaha illallah.
Gashi ya dawo.
Fatabarakallahu ahsanul
Gashi ya dawo. Sai ma kaga ɗayan duk suna ciki. Guda huɗu.
Yanzu Idi, wannan a maida shi ya huta.
Ta.
La hawla wala quwwata illa billah. Shine sabon da aka kama jiya wannan.
Shine sabon. Shine sabon.
Na'am, to mu je ga guda.
Wannan za a baka je kai ba.
A'a, ofisa rawar asiri. Wallahi kullu ba ta cin wannan. Ko mun kamo shi daji kullu ya ta ce a ita ba ta cin naman maciji.
Kaga kuma hada wasu. Kaga ma wannan.
To shi kuma wannan ya sunan shi?
Wannan.
Da iri ɗaya ne ko?
A'a, ba iri ɗaya bane.
Ba iri ɗaya bane.
In ka kula wannan ja ne.
Na'am.
Wannan ja ne. Wannan shine ake kira kwararrabi. Wannan kuma gamsheka.
Kwararrabi.
Eh.
Shi wannan gamshe wanda aka gama da shi.
Eh.
Shi kuma wannan kwararrabi.
Wannan kuma kwararrabi.
La hawla.
Wannan ne na je gidan ɗaurin auren sarki.
Okay, da shi ne.
Da shi ne.
Shi ne ya ga da professor.
Shi ne.
La hawla wala quwwata Mai girma professor, kaga shi ma wannan dai.
Shi ne wannan. Eh, ka gan shi.
Kaga kwararrabi shi ne ya kawo gaisuwa.
Ka gan shi.
To mu ma muna miƙo ta mu gaisuwa.
Yana fa zuwa ba.
A'a.
A gina gaban shi ba abin da za yi.
Ba abin da zai.
Na'am. To yanzu shi wannan Idi, maganin ya kamata ka same tunda shi da aka sa hatimi ya abin gannan.
An gama, ga maganin nan. Eh.
Okay, wancan.
Kaga maganin nan.
Na'am.
Shi ne ke hutun nan.
Eh.
Kaga maganin nan.
Ke kai sara.
Kaga maganin. So kake a shaƙa mai shi?
A to yadda dai zaka yi mai da ya ga kanan gashi.
Shi ma ya suman ko?
To ka gani shi ma. In dai maganin ne ka gani.
Tashi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kai.
Ka gani. Wannan maganin shine nake haɗa da kauci kala uku. Da ya ayyuhal lazina amanu idza tadayantum da qala allazina la yarjuna liqa'ana.
Da gudan da gudan.
Da ɗayan kaucin da ɗayan kaucin. Da kaucin rimi da ɗayan kaucin da ɗayan kaucin.
Eh, da ɗayan kaucin da ɗayan
Kauci kala uku.
In Allah yarda mai gida, in dai ka sha wannan maganin, ka gan shi nan?
Na'am.
In Allah yarda, in dai ka sha wannan maganin mai gida, in Allah ya yarda mai gida, da ruwan zafi ko nono, maciji bai isa ya buɗe ma baki ba. Duk wani mai kama maciji ko mai wasa da maciji, kaga maciji yana buɗa mai baki, har ga Allah mai gida, ya canza tambaya.
To bai gaskata ba. La hawla wala quwwata illa In dai yana buɗa mashi baki bai gaskata ba.
Ya canza tambaya. Ni fa ba fa Ya canza tambaya kawai. Ai asirin maciji kar ya buɗa ma baki shine gaskiya.
Amma in dai ya buɗe an samu matsala.
In dai yana buɗe baki, to gaskiya ka canza tambaya, ba ka da wannan asirin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ba ka da wannan asirin har ga Allah, ka gani. In dai yana buɗa ma baki.
Haka zai wuni?
Ai wallahi.
A sume ɗin in ba kara.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Fa tabarakallahu
Duk kuma iya asirin macijinka, ana so ka rinka haɗawa da manya da bakin addu'a mutane.
Na'am.
Yawa, yanzu misali idan na ɗauki maganin nan na ba mutum guda ɗaya, na ce mai gida gashi, dan Allah ka yi min addu'a akan sana'ata, to kaga addu'a nan da zai mun ya fi a ce an ciko mota da kuɗi an kawo ma. To shi yasa kawai zaka gani di yawanci Allah ne ya buɗa min wannan abin, kuma ni ba marowaci bane.
Gaskiya.
Har ga Allah. Ko kuma yanzu in za ku tafi, in Allah da sai na iban maku wannan maganin, kuma sai na iban maku wani magani na gyaran gida wanda ake sha da ruwan shayi ba madara, wajen mangariba ka sha. In Allah da sai kai mun godiya.
Abin da yasa saboda baka gaji rowa ba wurin manyan ka, shi sanya ka hito ba maroci ba. Yanzu Idi, in aka ce misali ka bada shawara ga masu irin wannan harka ta ta maciji, me zaka ce?
Gaskiya ne. Ni dai shawarar da zan ba su, har ga Allah, masu harkar maciji irin tawa, shawarar da zan Ta.
Amma Idi mai dace ciki wannan. Mai dace ciki tunda da ya so mai amma a za a tada shi amma mai dace ciki.
Yawa, ni dai shawarar da zan ba su, an san dai wannan sana'a, ko kwana kake yi cikin asirin maciji, ka tashi cikin asirin maciji.
Na'am. Na'am.
To mutane da dama da Allah su yi taka tsantsan akan harkar maciji.
Haka.
Yawa, kuma a kiyayi sa ma mutum maciji a wando, dan duk asirin ka maciji bai da tabbas. Yawa, a yanzu in kana sa ma yaro maciji a wando, maciji ya ga dama, wani macijin kai kanka baka isa ka gane macijin iska ba. To ka je ka kamo maciji ko kuma ka je ka so maciji gurin wani, kana wasa da shi, to kana sa ma yaro maciji a wando. A yanzu in kana sa ma yaro maciji a wando, maciji yana shafan ma yaro gaba, wallahi tallahi azzakarin yaro zai iya daina tashi har abada.
Ya gama da shi.
Ya gama da shi, wallahi tallahi mai gida. Saboda macijin iska ya gaji komai da komai. A yanzu maciji in dai ya shafi iska, zaka ga idon shi ja. In dai maciji ya shafi iska, zaka ga idon shi ja. Yawa, maciji wanda ya shafi iska idon shi ja ne. In dai bai shafi iska ba, zaka ga idon shi baki. Yanzu ka ga maciji na nan wanda na kama, zaka ga duk idanuwan su baki ne, ka gani? To yau duk macijin da bai shafi iska ba, zaka ga idon shi baki. Wanda ya shafi iska, idon shi zaka ga jajawur kaman gauta.
La hawla wala. To in ku da mai wannan jajawur din, ya kuke karewa?
A ni in na haɗu da wannan jan, in Allah ya yarda mai gida, ba zan gan shi da ido ba.
La hawla wala quwwata. To ya za ka gan shi?
Ba zan gan shi da ido ba ma haɗuwa da shi kwata-kwata.
ba ma Ko da an ce yana wuri kaza, za ku samu saɓani.
Ko an ce yana waje kaza, idan na je mun rinka samun saɓani kenan.
La hawla wala.
Ba Allah ba zai haɗa ni da shi ba. Kuma duk macijin da ka san ya shafi iska baya takura ma mutane, sai dai in mutum ya je ya takura mai.
Amma shi ba rashin harkar mutane.
A ƙwarai kuwa. To shi yasa kawai.
Wannan shine kiran ka ga masu maciji. Yanzu Idi, idan misali kamar tun da duniya ta zama kamar cikin tafin hannu, yanzu wannan abubuwan duk da ka lissafa, idan mutum yana buƙata in yi contacting din mu a waya, za mu iya contacting ɗinka ko ka je inda yake ko a mai waybill kamar yadda ka faɗi?
Ina tura waybill. Ina tura waybill da lamban waya.
Na'am.
Yauwa, kamar yanzu idan mutum idan yana buƙatar maganin maciji, kamar a Maiduguri ko Bauchi ko Jalingo ko Adamawa haka ko Kaduna, sauransu dai haka.
Na'am.
To lamban waya ta ce dai ake kira na.
Na'am.
Ni kuma zan iya tura ma waybill in ce sai waybill ya zo, ka ji tsoron Allah sai ka turo min abin da Allah ya hore. Saboda su Sarki Rabe sun bi da ni tarbiyya mai kyau har ga Allah.
Na'am.
Ka gani, iyaka in na faɗa ma lamban waya ta na ce 080 25 91 31 64.
Na'am.
Yawa, kuma na rubuta da lamban waya wanda za a tura ma waybill din.
Na'am.
In Allah da ana tura mai waybill, waybill yana zuwa gurinsa. In ya tambaye ni, "Malam Idi, nawa ya dace a turo ma?" Zan ce a'a, ni ba haka rayuwata take ba. Ka kamanta girma kawai ka turo min abin da Allah ya hore.
Na'am.
To ni haka rayuwata take. Na farko, mutane da dama suna kira na, ina tura masu waybill maganin sanyi da maganin maciji da turaren nan.
Na'am.
Yawwa, har ga Allah.
Yanzu a ƙarshe, Idi, akwai tambaya ɗaya da ta kamata in maka kuma na manta ban maka ba. Kamar misali abin da ya shafi a ce maciji ya shiga gida ya addaba ma mutane. Duk da kamar na ji kayi magana turare, akwai wannan turaren kuma shi ma za a iya aika wa mutane da shi inda suke dan su kuma in macijin ya hito gashi baka kusa, an yi turare, maciji ya hito, ya ake karewa da shi?
Ƙwarai kuwa, idan an turara ai yana fita. In za a yi turaren in bana kusa, ya kasance sai dare ya yi mutum ya turara.
Sai a
bar gidanka turɓaya ƙasa ne. Ana turarawa, in Allah da safiya na yi ka duba za ka ga sahun fitan maciji.
Ya fita ya bar gida.
Ya fita ya bar Ƙwarai kuwa, in kuma so kake yi ka kira ni, in Allah da ina zuwa za a samar min kamar mutane kamar mutum 10.
Da hanyar da zai samu shi ya san inda zai fita.
Zan zuba turare, kowa ya rinka kakkalle min ko ina. Mu shiga sako sako.
Duk inda yake.
Duk inda yake. Ballantana kaga turaren nan, ni ina haɗa shi da mushen jaba da mushen bodari, kai haɗe haɗe. Kaga irin turaren nan, kaga irin turaren nan, haɗa kashin angulu duk nake haɗa. Kaga irin turaren nan. Kaga irin shi nan, haɗe haɗe ne sosai, ni nake har haɗa shi, ka gan shi. Haɗe haɗe ne sosai. Wannan iccen da tsawa ya faɗo mawa ne na daka shi ya gari, ka gan shi nan. Haɗe haɗe ne, ni nake haɗa shi komai da komai turaren nan.
To, masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu ga Idi mai maciji. To yau fa ina ga kila ni ma na zama mai maciji, duk da dai kun ga ban matse ma Idi ba. Ai Idi sai dai a mamu hoto, amma ba zai yi a matse ma Idi kusa da wannan kayan sababi nashi ba. Idi, mune maka fatan alkhairi, wannan sabga Ubangiji Allah ya sa a kare ta lafiya.
Amma
Albarkan manzan Allah. Kuma a ƙarshe muna miƙa saƙon godiya ga mai gidanmu Sarki Rabe da kuma shi ainihin mai gida Profesa, wanda su ma duk sun halarci wannan biki.
Profesa Arma.
Muna Profesa Arma muna miƙa kuma saƙon godiya ga su ainihin Sarkin Karma na Sokoto, wanda su ma Allah bai ba su ikon zuwa wannan biki ba, to amma dai ana tare da su a ruhi insha Allahu. Kuma muna fata tafiya da sarki zai yi a wurin hidimar wannan Sarkin Karma, to muna fata Ubangiji Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya.
Gaskiya ne, ga kuma 'ya'yan mace zan da na ce ma.
Akwai 'ya'ya ko?
Akwai 'ya'ya.
Ɗan hiddo 'ya'yan mu gani.
Ta kaga 'ya'yan mace zai su ma.
To wanne ne ake cewa baƙi ne? Wani shi ne wannan.
Kaga wani ɗana.
To shi Idi, wannan wa'annan 'ya'ya ake ana kiwata su su girma?
Wayannan 'ya'yan har ga Allah, ka gan shi nan. Ina kiwata maciji.
Me ake ba su su nake?
Nama ake saye ana ba mace.
Nama?
Nama ake saye ana.
Wani irin nama?
Nama dai ɗanye wanda ka sani.
La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu na abincin shi nama?
Ba shi kadai ba ne a 'ya'yan, akwai wani dama a ciki.
Kuma duk nama ake ba su?
Duk nama ake ba su. Yanzu wannan ya kai kwana 9 a wajena.
Lalle kana kiwata abu mai tsada, Idi.
Ka gan shi nan. Yawa, Ubangiji Allah ya ji kan ɗan Asaban Dodo.
Amin saboda
Allah ya gafarta ma malam Sani ɗan Bature.
Amin saboda
Kuma Sharu baban gida, Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin saboda Amin saboda Amin saboda Annabi.
Allah ya sa a rabu lafiya da mahaifa. Allah ya sa a rabu lafiya da mahaifa. Duguja yanda kuka zo ɗaurin auren nan, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin saboda Annabi.
Da sauran abokan arzika.
Amin saboda Annabi.
Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Amin saboda Annabi.
Awwalu kuma na Mubi, kai ma Ubangiji Allah ya baka abin da kake nema. Ka zo gidan mai gida na Sarki Raba, ka kawo ziyara.
Amin saboda
Awwalu Mubi, kai ma Allah ya saka ma da alheri.
Amin saboda Amin saboda
Allah ya ji gan alƙwara. Duk mai nema na, lamban wayata ba ta da wahala. Ita ce 080 25 91 31 64. Kuma bayan Allah ga wani makarin dafi zan faɗa maku, daraja Annabi Muhammad Rasulullahi. Idan maciji ya sari mutum, dan Allah dan Annabi a je a sassaƙo ɗorawan kalwa, ɓawanta. Ana sassaƙowa ana kalmar shahada.
Bawon ɗoruwa.
Ɓawon ɗorawa, sassaƙenta. Idan aka sassaƙo, ana sassaƙowa ana kalmar shahada. Kafin ya saran ake so a ebo. Sai ka zo ka haɗa da jakkanwa, sai ka daka maganin nan. Sai ka samu tsumma ko takarda ka ɗaura maganin nan ka aje. Da an ce ma maciji ya sari mutum, ka samo kwanan shan ruwa kamar kimanin hula ta haka. Ka ebo garin maganin nan kamar tafin hannunka. Sai ka zuba, kana karkadawa kana kalmar shahada, kana karkadawa kana kalmar shahada. Sai a ba wanda macijin nan ya sara, sai ya sha. In Allah ya yarda, a take a nan zai ama da dafi da yarda Allah.
Idi, Allah
Kuma bacin haka, idan maciji ya yi ma mutum tsartuwa idan an rasa yadda za a yi, dan Allah dan Annabi a yi gaggawa a samo nono. In aka samo nono, a ɗiga mai nonon nan da kalmar shahada a idansa. In Allah yarda ba za a yi minti 3 ba idan nan sai ya buɗe. Wannan na baku daraja Annabi Muhammadu Rasulullahi, darajar mai gida na Sarki Rabe. Yawa.
To.
Yawa.
Idi, muna godiya, Allah saka da alheri, Allah sa a gama lafiya.
To, kaji. Amin mai gida.
Mun gode.